Wanda ya ce Allah ƙara malam lafiya, amin. Menene sahihanin magana idan ana kiran sallah aka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, wasu suna tofi akan yatsa su goga a idansu? Wannan ba haka ya zo ba. Abin da ya zo, mai kiran sallah yana da abubuwa guda huɗu da zai yi. Na farko, ka faɗi irin abin da mai kiran sallah ya faɗa. Ashhadu an la ilaha illallah, kai ma ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, kai ma ka ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. In ya ce hayya ala sala, ka taho sallah, sai ka ce la haula wala quwwata illa billah. Hayya ala fala, ka ce la haula wala quwwata illa billah. Anan sai ka canza, maimakon ka ce to an ce ka taho sallah, kai ma ka ce ka taho sallah, sai ka ce to ba ƙarfi ba dabara, sai da taimakon Allah. Muna yin sallah ne da taimakon Allah. Allah shi ya hore mana mai sallah. In ya ƙara kiran sallah, sai kuma kai roƙa annabi wasila da fadila. Wannan hadisi na Bukhari da ya ce wanda ya roƙa mun wannan fadila da wasila, ceto na ya tabbata akan sa ranar alkiyama. Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati Muhammadan alwasila wal fadila wa ba'ashu maqaman mahmudan lazi wa'adtahu. Wasu kan ƙarasa innaka la tukhliful mi'ad. Shi wannan bai zo a Bukhari da Muslim ba, ya zo a wata ruwaya, kuma malamai sun yi saɓani akan ingancin wannan ziyadar ta innaka la tukhliful mi'ad. Wasu malamai za ka ga suna ƙarawa, wasu kuma sai su tsaya a iya waccan ruwaya muttafaqun alaihi. To da in ka tsaya nan, ai ka zo ƙarshen abin. Allazi wa'adtahu, wanda kai masa alƙawari. Ai ko baka faɗa ba, an san Allah dama baya saba alƙawarinsa. Ka ji abu na biyu. Abu na uku, sai kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda a lokacin an buɗe ƙofar addu'a. Tunda an buɗe ƙofar karɓan addu'a, abu na farko da zaka wa addu'a ka gata da shi shine ka buɗe ta da salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai kai salati Ibrahimiya kafa ɗaya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Sai kuma ka jaddada imaninka, ka ce raditu billahi rabban. A'a, to ita kiran sallah ba irin wannan bace. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyan wa bil islam dina. Ita ta zo da taqdim da ta'khir. Wancan na azkar shi da ake raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin, amma shi na bayan kiran sallah raditu billahi rabban wa bi Muhammadin nabiyan wa bil islam dina. Nan sai annabin ya gabaci addinin, tartibin haka ya zo wannan. To daga nan sai kuma ka roƙi abin da kake so. Duk abin da kake so na alheri sai ka gaya Allah. To a lokacin ba a mai da addu'a. Akwai abin da ake so kamar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan addu'a an kai ta, ta wakilci kowace addu'a. Na me kake so? Ka ci nan, ka ci can. A wani abu, duk abin da aka roƙa dai bai wuce haɗa ma biyun ba. Dan an ce za a baka ɗaya a hana ka ɗayan, ba ka ji daɗi ba. Abin da kake so irin a haɗa maka biyun. To in ka ce kai wannan addu'a, to ka nema haɗa maka biyu. Ko kuma ka nas'aluka al-afwa wal afiyata fid dunya wal akhirah. Ko ka roƙi tabbata akan addini, ya muqallibal qulub thabbir qalbi ala dinik. Ka roƙi buƙatarka. Wannan su ne abin da ya tabbata. Amma wani mutsike idanu ko wani shafa akan ido ko wani wayewa, duk waɗannan abubuwan zaka ga ba su da nassi, ba su da dalili. Wani ne kawai zai istihsanin su kawai ya faɗe su, sai jama'a su ga wani kamar wani ilimi ne.